Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwaso ya fara tattaunawa da Nentawe kan maganar komawa jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwararren bayanai ya nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara tattauna da shugaban jam'iyyar APC na kasa Professor Nentawe Yilwatda kan shirin komawa jam'iyyar. Majiyoyi daga cikin APC a Kano sun bayyana cewa Kwankwaso ya rubuta wasiƙa zuwa sakataren jam'iyyar na kasa a Kano yana sanar da aniyarsa ta komawa jam'iyyar, sai dai Aminiya bata iya tabbatar da haka ba bayan zuwa lokacin hada wannan rahoto. Wata majiya daga sakataren APC ta kasa kuma ta tabbatar da cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Kwankwaso da Professor Nentawe kan sauya shekar, kuma maganar ta yi nisa sosai. Majiyar ta ce hakan ya biyo bayan wata ganawa da Kwankwaso ya yi da fadar shugaban kasa kan batun. A matsayinmu na jam'iyya za mu bi duk shawarar da shugabanni suka yanke idan har za ta amfani jam'iyyar, in ji majiyar. Kwankwaso shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023 kuma shine ginshikin nasarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnan Kano, inda Abba Kabir Yusuf ya doke Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Wata majiya mai tushi daga APC Kano ta shaidawa wakilin Aminiya cewa Kwankwaso ya gabatar da wasu sharuɗa kafin komawarsa jam'iyyar. Majiyar ta ce an tura wasikar zuwa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abuja ba reshen jihar Kano ba saboda saɓani da ke tsakanin Kwankwaso da shugaban APC na jihar Kano. Masana harkokin siyasa na ganin rubuta wasikar na nuna cewa Kwankwaso ya yanke shawarar mataki da zai ɗauka nan gaba kafin babban zaɓen 2027. Cikin sharuɗan akwai buƙatar baiwa Gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda shine gwamnan jihar Kano kuma yaron Kwankwaso, damar yin takarar gwamna a APC, yayin da Kwankwaso zai samu babban matsayi a gwamnatin APC mai zuwa. Duk da cewa majiyoyi na kusa da Kwankwaso sun ki bayyana yadda shirin ke tafiya, na kusa da Gwamna Abba sun ce gwamnan ya shirya tsaf. Daraktan yaɗa labarai na APC na ƙasa Bala Ibrahim ya shaidawa Aminiya cewa batun wasikar da Kwankwaso ya tura a hali yanzu jita-jita ce. A makon da ya gabata ne Kwankwaso ya bayyana cewa jam'iyyarsa bata da matsala da shiga APC yayin da yake karɓan tsohon mai ba Ganduje shawara kan harkokin siyasa Buhari bankwana tare da membobin APC da ƙananan hukumomi 44 a Kano a gidansa da ke titin Miller Road a Kano. Kwankwaso ya ce duk wata tattaunawa kan haɗin gwiwa da komawa APC dole ne ta bayyana abin da NNPP za ta samu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.